Ɗin. To, tarbiyya wata irin aba ce wadda take kamar yadda malaman tarbiyya suka ambace ta, sun ce in ka ga ɗa a waje, hoton uwarsa ne a cikin gida. A wayancan shekaru kusan haka abin yake tafiya. Amma a wayannan lokuta akwai bambanci gaya matuƙa gaya. Menene yasa na ce akwai bambanci? Akwai bambance-bambance ƙwarai da gaske. Saboda a wayancan lokuta, zamanin baya, ko mu ce shekarun baya, ba a samu irin waɗannan rikicewan ba, duk da na san cewa addini ya riga ya tarbiyyantar da mu ƙarshen zamani akwai matsaloli wa'inda suna daga cikin abin da suke taka rawa. To amma dai matsalolinmu ya fara samo asali ne a yanzu akan rikicewan su yara da suka rikirkice, iyaye ne suka rikirkice. Domin idan muka koma cikin littafin da malamai suka wallafa, da yawa daga ciki akwai na Fauzan, wanda Salihul Fauzan ya yi, ɗan ƙaramin littafi ne akan tarbiyya. Kuma akan tarbiyyan nan da ya ɗauko shi, ya ɗauko shi ne daki-daki, tun daga kan matar da ya kamata ka aura, har da abin da irin rayuwar da za ku zo ku shirya a cikin gida, har da irin yadda za ka ajiye nuɗufanka, ma'ana maniyyinka, ka san inda za ka sa shi, har da irin rashin yanka da ba a yi ma yara a yau